Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku barka da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wannan rana mai albarka, rana ta Litinin, rana kamar irin wannan masu albarka, wato ma'ana manya-manyan ranaku daga cikin ranaku kenan. Wannan rana ita ma tana daga ciki, tunda ranar ce aka haifi Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma a ranar ya koma Litinin kenan. To albarkar da cikinta Allah ka sada mu da shi. Sharrin kuma da cikinta Allah ka raba mu da shi gabaki ɗaya. Tsautsayi da asara Allah ka kiyaye mu. Sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dukkanin abin ƙi Allah ka kare mu. ‘Yan uwa, kun ji mu kwana biyu shiru. To ‘yan uwa, Allah yanayin dai ayyuka ne dai da shauransu dai za ku ji mu shiru. To muna ƙara ba ku dai haƙuri da kuma dukkanin abubuwan da ya kamata mu kawo muku, duk muna kawo muku, sai dai kuma a yi mana uzuri. Sabida komai yana son wato ma'ana hutu kuma da tunani da abubuwan da za mu kawo muku kuma da abin da za ku ƙaru da su gabaki ɗaya. To ‘yan uwa, yau ma dai mun zo muku da wata tsaraba, wato ma'ana wani sirri mai ƙarfin gaske, insha Allahu, da yardar Allah. Kun san komai sai da yardarsa kuma shi ya amince a kai. To muna muku dai ace ba mu kawo muku wannan albarka domin kowa ya amfana da wannan sirri mai albarka. To ‘yan uwa, wannan sirri mai albarka yadda yake, yadda kuma ake aiki da shi, wato ma'ana karɓan kuɗi ne a wajen mutum. Amma fa ‘yan uwa, kamar yadda muke gaya muku ne, shi karɓan kuɗi a wajen mutum wato ma'ana ɗayan biyu ne. Wani yana da niyyar bayarwa, wani kuma ba shi da niyyar bayarwa. To har yau har gobe ba mu fasa gaya muku akan wannan al'amarin ba. Eh, in fa ba ka mai mutum a duniya ba, to za ka ba shi a lahira ranar kuma da ba ka da shi. Sai dai ladanka da sauran abubuwan da kai na alkhairi su za a ɗiba a bai wanda ka zalunta. Wannan haka yake. Wannan haka yake wannan al'amarin. Amma dai mutum bai sani ba to ya sani, kuma kowa ya san da wannan. Ya san dai duniyan nan ba matabbata ba ce. Kuma mutum ya san akwai hisabi, dole za a yi shi duk wanda ka cuta. Shi ita cuta da kake ganinta za ka iya yi wa ɗan adam laifi ba ka sani ba. Allah kamar laifi za ka iya tuba ya yafe ma kowane irin zunubi ne ka yi wa Allah, to Allah zai yafe ma. In dai har ka yi istighfari ka roƙe shi kuma zai yafe ma. Allah Gafurur Rahim ne. To ‘yan uwa, wannan sirri dai ba wani abun nan dai ba mu gaya muku ma'anoninsa. Shi wannan sirri mai albarka wannan ka yi shi, wani ya san abubuwan da za mu gaya, wani bai sani ba. To wannan abubuwan dai gaskiya ya kamata mutum ko bai sani ba sai ya tambaya. Eh, wato ma'ana in dai kana so ka karɓi kuɗi a wajen mutum, in dai za ka karɓi kuɗi a wajen mutum. Amma mun yi muku bayani fa, dan Allah dan Annabi kar ka yi ka je karɓi kuɗin mutum da wata manufa. Wallahi tallahi in dai ka tambaye wannan kuɗi ko nawa ne sai ya baka, in ka ga bai baka ba to ba shi da shi ne. Amma in dai yana da akwai kuɗi, kowa ka je ka tambaya in dai kuna mu'amala da shi to zai baka da yardar Allah. Eh, in dai ya san ka, ka san shi, ka je ka tambaye shi kuɗi to zai baka. Amma fa in kai dan Allah ka ba shi. Wato wannan abin da ake samu, ana samun wa'ansu sun san dayi. Eh, dayi wanda za ku gan shi a daji ana ce masa dayi, ko a same a wajen ƴan ganye, ƙila za a iya samun sa a wajen masu kace kai. Eh, ana samun dayi, ana samun tsedau. To jijiyoyinsa ake samu. Jijiyar tsedau da ta dayi. Wa'annan biyun da jar kanwa za ka haɗa ka tauna, ka tauna, ka tauna a bakinka. Ka tauna, ka tauna a bakinka, ka tauna, ka tauna a bakinka. In dai sun taunu a bakinka, sun gama bakinka gaba ɗaya sun taunu. To sai ka tashi ka tafi. Wajen wanda za ka tambaya bashin, In dai yana da kuɗi Allah ya baka. Ba wani kokwanto a kai, kawai sai ya baka ne in sha Allahu. Eh, kawai sai ya baka. Kana zuwa kar ka yi wata wata, kar ya ma wani kwarjini, kawai ka tambaye shi ko nawa ne ka tambaye shi, to zai baka in sha Allahu. Amma muna dai ƙara jaddada muku 'yan uwa da Allah, duk abin da mutum zai yi don Allah dan Annabi ya tsakaninsa da Allah. Dan Allah dan Annabi ya tsakaninsa da Allah. Eh, ko da a nan ma'ana, wato ma'ana a wajen ku ba ku san shi ba. To gaskiya mu ma dai yanzu haka ba mu da hotonsa. Eh, amma za mu iya zuwa wajen 'yan ganye ko za ku iya zuwa wajen 'yan ganye ku tambaya. Za a iya samu a wajensu in sha Allahu. Sai a tambaya, a yi amfani da shi kuma a jarraba a gani. Kamar yadda muke ta gaya muku, ba ma so mu saki sirri ba ku jarraba kun gani ba. Kuma muna yawan yi ma mutane godiya da albarka saboda muna jin daɗi a kira mu a yi ta mana godiya. Wannan ya ce Allah ya ji kan iyaye, gaskiya mu muna godiya, bukatun ku na alkhairi Allah ya biya muku gabaki ɗaya dan isar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna jin daɗi wallahi sosai wallahi a kira mu a yi ta mana godiya, muna jin daɗi a ce Allah ya ji kan iyaye, Allah ya ji kan kakannu, ai muna jin daɗi. Allah ya ƙara basira malam waye da waye, to gaskiya muna jin daɗi. 'Yan uwa ba mu bar ku haka, a huta lafiya, mun gode.